وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar Ƙaura cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 11 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, wallafar al-Sheikh al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 24 a cikin wannan littafi. A jerin darussan wannan majalisi kuma wannan shine na 354. Malam, kamar yadda muka fara karatu a wancan, ko inda muka tsaya a wancan karatu da ya gabata, ya ɗauko magana akan abubuwan da suke taimakawa mutum ya yi haƙuri. Kamar yadda muka sani a karatuttukan da suka gabata cewa haƙuri ya kasu gida uku. Akwai haƙuri akan biyar Allah subhanahu wata'ala, akan yi wa Allah ɗa'a. Akwai kuma haƙuri akan gujewa saɓon Allah. Sannan akwai haƙuri akan jarraba ko ƙaddara da take samun bawa mara kyau, mara daɗi. Waɗannan kashe-kashe dukkansu su ake cewa haƙuri. To akwai abubuwa da suke taimaka musu, kamar yadda ya ce duka wani abin da Allah subhanahu wataala yake umarni da shi ko yake hanawa, to yakan samar da wasu hanyoyi waɗanda za su taimaka wa mutum ya yi wannan umarni ko ya kuje ma wannan hani cikin sauƙi. Yakan kawo abin da zai taimaka masa akan haka. To shi ne yake magana akan cewa abubuwa guda biyu wanda la'akari da su yakan taimaka wa mutum wajen ya ga cewa ya yi wa Allah biyayya ko ya kauce wa saɓon Allah. Akwai ba'isul aqli wad din, akwai kuma ba'isul hawa wan nafs. Ba'isul aqli wad din shine dalili na hankali da kuma na addini, wato duba da hankali da addini waɗanda za su iya kai shi zuwa ga tsayawa kan yabi dokar Allah subhanahu wata'ala, da ya aiki da hankalinsa, ya aiki da addininsa. Sannan ba'isul hawa wan nafs, san zuciya, wanda shi kuma kullum yana tunkuɗa shi ne zuwa ga saɓon Allah. Biye wa san zuciya abu ne da yake tunkuɗa bawa zuwa ga saɓon Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu, a hankali da addini da kuma san zuciya, koyaushe cikin kokawa suke da juna. Wanda ya fi ƙarfi shi ke rinjaye. To yake cewa lokacin da muke so, yayin da wasu masu kokawa biyu suke kokawa, amma muna son ɗaya daga cikin biyu ɗin nan ya yi nasara, ya yi galaba, to lalle za mu yi abin da zai ƙara masa ƙarfi. Shi kuma ɗayan da muke so a yi galaba a kansa, za mu yi abin da zai raunana shi, ya yi rauni, har wanda muke so ya yi galaba ya galaba a kansa. To shi ne yake ba da misali ga wanda yake neman biyan sha'awarsa ta hanyar haram, ga yadda ya kamata ya yi domin ya zanto janibin biyar Allah subhanahu wata'ala da kaucewa haninsa ya yi rinjaye. Ce fa'iza ƙauya ba'isu shahwatil wiqa'il muharram wa ghalaba bihaythu la yamliku ma'aha farjahu aw yamlikuhu walakin la yamliku tarfahu aw yamlikuhu walakin la yamliku qalbahu, bal la yazalu yuhaddithuhu bima hunak ويعده ويمنيه ويصرفه عن حقائق الذكر والتفكر فيما ينفعه في دنياه وآخرته. Yace idan ba'isu shahwa, abin da ke ke wato ke tunkuɗo sha'awa, abin da yake taso sha'awa wacce za ta sa shi ya faɗa cikin abin da Allah ya haramta na neman mata ko neman maza. Wa galaba abin wannan abin da ke tunkuɗa shi ɗin, abin da ke taso wannan sha'awa ya rinjaye, bi haythu la yamliku ma'aha farjahu, har ya zanto ba iya riƙe gabansa, aw yamlikuhu, ko zai iya mallake gabansa, ba zai je yayi abin da Allah ya hana ba, walakin la yamliku tarfahu, amma ba zai iya mallake idansa ba, wato ganinsa, ba zai iya janye ganinsa daga abin da Allah ya haramta masa ba, aw yamlikuhu, ko kuma a'a zai iya janye ganin nasa, ba zai kalli abin da Allah ya haramta masa ba, walakin la yamliku qalbahu, amma ya kasa danna zuciyarsa wajen yin tunani akan abin da Allah ya haramta din. Bal la yazalu yuhaddithuhu bima hunaka, zuciyarsa ta zanto bata gushe ba tana zantar da shi da abin da yake cikin aikata haramun. Wa ya'iduhu, zuciyarsa na masa alkawarin banza, wa yumannihi, tana masa wato tana sa masa burace-burace, wa yasrifuhu an haqa'iqiz zikri, tana kautar da shi daga haƙiƙanin zikirin Allah subhanahu wata'ala, wa tafakkuri, tana kautar da shi daga tunanin abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa. Ya zanto ta wannan ɓangaren ya kasa cin nasara akan zuciyarsa, wato koda ya ci nasara akan farjinsa, ya cin nasara akan zuciyarsa, zuciyarsa tana ta saƙa masa aikata haramun. Fa'iza azama ala tadawi, to idan har ya yi ƙuduri, ƙarfan ƙuduri na cewa zai nema wa zuciyar nan tasa magani, wa muqawamati hadha da, zai yi kokawa da tirjiya da wannan cutar da take tare da shi, falyud'ifhu awwalan bi umur, to sai raunana wannan abin da yake tare da shi, shi wannan ba'isu shahawa din, ko kuma wannan cutar, sai ya raunana ta, ya sa ta yi rauni da abubuwa kamar haka. Ahaduha, abu na farko, an yanzura ila maddati quwwati shahwati fa yajiduha min al-aghziya, ya duba ya ga cewa wani da sanadari ne na abinci wanda yake sa masa, yake tasan masa da sha'awa, sai ya samu cewa wasu nau'ukan abinci ne da yake ci, yake ta'amuli da su, su suke sa masa wannan. Almuharrikati lishahwa, imma bi nau'iha wa imma bi kamiyatiha wa kasratiha, ko dai waɗannan abincicika su daman haka ɗabi'arsu take, in dai mutum yana cin su to za su riƙa motsa masa sha'awarsa, ko kuma a'a cin su da yawa shi yake jawo haka, ko dai su abincin haka yake a karan kansa a nau'insa, ko kuma a'a in an ci shi ne da yawa yake haifar da wannan. Falyahsim ma hadhihi almadda bi taqliliha, to wannan abin da yake ci yake jawo masa wannan, sai ya kawar da wannan sinadarin ta hanyar amfani da shi wato kaɗan, ta hanyar ƙanƙanta shi, ya rage yawan abin da yake ci na wannan abu. Fa in lam tanhasim, idan wannan sha'awar ba ta rabu da shi ba, falyubadir ila sawmi, to yayi gaggawa zuwa ga azumi, fa innahu yudayyiqu majari shahwa, domin azumi yana tsuke wato magudanar sha'awa, wa yaksiru hiddataha, yana kassara kaifin sha'awa. Wala siyama idza kana akluhu waqt al-fitr mu'tadila, musamman ma idan ya zo buɗe baki yana cin abinci saffa saffa ba tare da yana take cikinsa sosai ba, to yana takaitawa, yana yi tsaka-tsaki wajen buɗe bakinsa. Wannan ya ɗauko shi ne daga hadisin Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ga wasu abin taron samari, ce ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku taron samari, duk wanda yake da ikon yin aure daga cikin ku to yayi aure. Wanda ya mallaki abin da zai yi aure, yana da abin da zai riƙe matarsa, to yayi aure. Shine alba'a, mu'natun nikah, mu'natuz zawaj.
Duk wani abin da aure yake buƙata yana da shi, yana da lafiya ta jikinsa, yana da abin da zai riƙe matarsa, to ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin aure ya fi tsare, ya fi wato sa ya rintsa idonsa daga kallon abin da yake ba halalinsa ba. Wa ahsanu lil farj, kuma ya fi kiyaye masa gabansa, mutuncinsa. Wa man lam yastati, wanda bai iya samun damar yin aure ba, fa alaihi bisawmi, to na umure shi da yin azumi, fa innahu lahu wija, wannan zai kassara masa sha'awarsa, zai rage masa sha'awarsa. Saboda haka in yin sa azumi din zai sa magudanar jininsa za ta zama ta kuntata ta yadda shaidan ba zai iya yawo a jikinsa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna shaytana yajri fi ibni adam majra dami, shaidan yana gudana a jikin dan adam magudanar jini. To wannan azumi yana takura masa magudanarsa ta yadda ba zai iya samun walwala a cikin dan adam ba, sannan kuma ya karya masa sha'awar da take jikinsa. To wannan hanya ta farko kenan, shine ya duba ya ga sinadarin da yake motsa masa sha'awarsa, ya yi ƙoƙarin rage amfani da shi in abinci ne, ko ya kauce masa ma idan zai iya. Hanya ta biyu, an yajtaniba muharrikat talab wa huwa an-nazar, ya nisanci abin da ke motsa masa buƙatar neman biyan sha'awarsa. Abin da zai motsa masa neman biyan sha'awar tasa shine kallo ko kalle-kalle. Falyaghudda lijama tarfihi ma amkana, ya kame linzamin idanunsa gwargwadon iko, kada ya riƙa kalle-kalle ko ya je gurin da zai zanto zuciyarsa ta tafi zuwa ga wani abin da yake na haramu, ko kalle-kalle na fina-finai na batsa da sauransu, ya guji wannan. Fa inna da'il iradati wa shahwati innama yuhayyaju bin nazar, domin abin da ke jawo sha'awa, abin da ke jawo sha'awa, abin da ke motsa shi shine kallo ko kalle-kalle. Wan nazaru yuharriku alqalb, kuma kalle-kallen nan suke motsa zuciya, bishahwati, da sha'awa. Wannan kalle-kallen shi yake motsa zuciya ya hargitso ta, saboda haka sai sha'awa ta tashi. Wa fil Musnad, ya zo cikin Musnad, yana nufin Musnad na Imam Ahmad, anhu, daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nazaru sahmun masmumun min sihami iblis, kalle kalle wata kibiya ce mai dafi daga cikin kibban iblis. Daga cikin kibban iblis akwai kibiya mai dafi, ita ce kalle kalle. Wannan hadisi wanda yake cikin Musnad shine hadisin Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, wanda yake cewa ma min muslimin yanzuru ila mahasinil mar'ati awwala marratin thumma yaghuddu basarahu illa ahdatha Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha fi qalbihi. Babu wani musulmi da zai tsaya kallon kyan wata mace a karan farko sannan ya rintse ganinsa, wato ya yi kallon farko da ya ga cewa wata ce a gabansa, watakila a cikin wata sutura mara kyan gani, sai ya dawo ya rintsa ganinsa, face wannan rintsewar da ya yi ya haifar masa da wata ibada a cikin zuciyarsa da zai riƙa jin zaƙinta a zuciyarsa. Wani hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, hadisi ne mai rauni, yana cikin Musnad Imam Ahmad, da'ifun jiddan. A silsilar hadisin shine an ruwaito shi ta hanyar wani da ake kira Ubaidillah ibn Zahar, shine Ubaidillah ibn Zahar, da kuma daga Yazid, Ali ibn Yazid al-Alhani, shi kuma daga Al-Qasim Abi Abdurrahman an Abi Umama. Wannan silsilar, wato wannan sanadin, Ubaidillah ibn Zahar, Ali ibn Yazid, an Al-Qasim an Abi Umama, wannan silsila ce wacce take mai rauni ƙwarai da gaske, da har Ibn Hibban yake cewa da kaga hadisi da wannan isnadi, to ka sani cewa hadha mimma amilathu aydihim, abin da suka kirkira ne. Shi Ubaidillah ibn Zahar munkarul hadisi jiddan, yarwi an thiqati, yarwi al-mawdu'at an al-athbat. Mutum ne wanda yake da rauni, hadisin sa yake da rauni ƙwarai da gaske, Yana ruwaito hadisai wanda ba na gaskiya ba, hadisan ƙarya daga amintattun malamai. To shi ne yake cewa idan ya ruwaito daga Ali ibn Yazid ya ce atabi tamma, to zai zo da musiba babba. Wa idza ijtama'a fi isnadi khabarin Ubaidillah wa Ali ibn Yazid wal Qasim Abu Abdurrahman lam yakun dhalika al khabar illa mimma amilat aydihim. Yace to idan kaga waɗannan mutanen uku sun haɗu a isnadi, to ka sani cewa wannan isnadin ma ƙirƙirar su ce. Saboda lafazin da shi Ibn al-Qayyim ya dangana shi zuwa ga Musnad Imam Ahmad ba haka yake ba. Lafazin a cikin Musnad Imam Ahmad ga shi ne wanda muka karanta: ma min muslimin yanzuru ila mahasinil mar'ati awwala marratin thumma yaghuddu basarahu illa ahdatha Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha fi qalbi. Wannan shine lafazin Imam Ahmad a musnadinsa, amma bai inganta ba. Amma lafazin da ya kawo shi a cikin ruwayarsa hadisin Huzaifa ne, wanda yana cikin Musnad Shihab na Al-Qudai, yana cikin littafin Mustadrak na Hakim, kuma shi ma bai inganta ba. Shi ma hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, wanda a sanadinsa akwai Abdurrahman ibn Ishaq Al-Wasiti, wanda malamai sun raunana shi ƙwarai da gaske. Duk da cewa Hakim ya inganta hadisin, amma hadisin bai tabbata ba. Saboda haka hadisin bai tabbata ba. Amma kallo yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni, kalle-kalle na abin da Allah ya haramta ko na matan da aka haramta. Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai da su rantse ganin su, mazan su da matan su. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. To sai ya ce wa hadha as-sahmu yusaddiduhu iblisu nahwa al-qalbi wa la yusadifu junnatan dunahu. To wannan kibiyar, wato ita ce wannan kallon abin da Allah ya haramta maka. Ya ce wannan kibiya ce da Iblis yake saisaita ta, ya harba ta zuwa ga zuciyar mai kallon. Idan kuma wala yusarifu jannatan dunahu, ba zai samu wata garkuwa ba wacce za ta hana wannan kibiyar dira a tsakiyar zuciya. Babu wata garkuwa da za ta hana ta isa zuwa ga zuciyar. Walaysatul junna illa ghaddu at-tarf, ai ba wani abu ba ne garkuwar, shine wato rintsa gani, aw at-tahayyuz wal inhiraf an jihati ar-rami, ko mutun ya kauce ya ba da guri ya canza nahiya, kada ya nufi nahiyar da harbin ya yiwo, wato kada ya tsaya a inda ya san harbin zai same shi. Duk sanda ka mai harbi yake harbi, to kakka tsaya a gabansa, da inda in yi harbi zai same ka. In ka kauce masa yana harbi ɓangaren kudu kai arewa, ko yana yin gabas kai yamma, to kaga ka kauce wa nahiyar da harbinsa yake nufa, to wannan zai sa harbin sai kuskure maka. Amma in ka tari gabansa yana harbi, to lalle ka kawo kanka inda harbin nan nasa zai iya samun ka, kuma in ya same ka zai iya halaka ka. To shine ya ce fa innahu innama yarmi hadha as-sahmi an qaws suwar. Daga wani baka yake yin harbin sa, yake harba kibiyarsa, yana yin amfani ne da ko dai ga masu neman maza ya ƙawata musu mazan da za su nema, ko kuma masu neman mata ya ƙawata musu surar matan da za su nema. To ta nan ne wannan ita ce bakar harbin tashi, ita ce bakarsa wadda da ita yake harba kibansa. Fa idza lam taqif ala tariqiha, in baka tsaya a gaban wannan baka ba, wannan harbi ba, akhta'aka sahmu, to wannan kibiya ba za ta same ka ba, kibiyar za ta kauce maka, za ta kuskure maka. Wa idza nasabta qalbaka gharadan, amma in ka sanya zuciyarka ta zama ita ce karan bara, fayushiku an yaqtulahu sahm, wato ka sanya zuciyarka ta zama ita ce target na wannan harbi, wato ka tare harbin da zuciyarka, to babu shakka wannan harbin zai iya samun ka. Fayushiku an yaqtulahu sahmun min tilka siham masmuma, to yana dab da wannan harbi da wannan kibiyar mai dafi da same shi ya kuma kashe shi.
To saboda haka kaucewa abin da zai jawo maka sha'awar shine yawan kalle-kalle, yana taimakawa wajen wato kauce ma fadawa cikin abin da Allah ya haramta. Kaucewa kalle-kalle ko na hotuna ko na bidiyo, ko kuma zuwa inda za ka ga irin masu waɗannan hali ka sa idan ka kana kallon abin da suke aikatawa, to duk wannan kauce masa yana taimakawa. Sannan athalithu, hanya ta uku, tasliyatun nafsi bil mubah, mutum ya haƙurƙurtar da zuciyarsa akan abin da yake wanda shine makwafin haramun, shine abin da Allah ya halatta na aure. Fa inna kulla ma yashtahihi at-taba'i'u fa fima ahabbahu Allah subhanahu wa ta'ala ghunyatun anhu. Duk abin da ɗabi'ar ɗan adam ke sha'awa ke so, to a cikin abin da Allah ya halatta akwai abin da zai wadatar da shi. Baya buƙatar ya tafi yana neman na haramu. Kowane irin abu ne da Allah ya haramta shi, to zaka samu a cikin abin da Allah ya halatta akwai abin da zai iya zama a makwafinsa. Zaka neman abin da Allah ya haramta tare da cewa akwai abin da yake na halal, to babu shakka ganganci ne, ganganci ne da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da rashin tsayawa akan iyakokinsa. Wa hadha huwa ad-dawa'u an-nafi'u, wannan shine maganin da yake da amfani. Maganin da yake da amfani, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ishara zuwa gare shi cewa man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, falyatazawwaj. Sannan idan wasu ne suke jan hankalinsa, to ya koma ga iyalinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan, fa idza basara ahadukum imra'atan falyati ahlihi fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi. Yana cikin Sahih Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace takan gabato a cikin surar shaydan, takan ba da baya a cikin surar shaydan. Idan mutum ya ga wata mace tana jan hankalinsa, to ya tafi zuwa ga iyalinsa, don wannan shine zai mayar da abin da yake cikin zuciyarsa, wato zai masa maganin abin da yake ƙwarin ya shiga zuciyarsa na barna, na saban Allah. Wa hadha huwa ad-dawa'u an-nafi'u fi haqqi akthar an-nas. Malai ce wannan ita ce wato hanyar magani ga mafi yawan mutane, kama arshada ilaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a cikin waɗannan hadisan nasa guda biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da kuma hadisin Jabir ɗan Abdullah. Faddawa'ul awwal, idan aka kula magani na farko, yushbihu qat'a al-alafi an ad-dabbati al-jamuh, dabbar da take mai wato tirjiya, dabbar da take mai tirjiya idan ana son ta nutsu shine a dakatar da bata abin da yake abinci ne, sai ta rauni, saboda haka sai a iya sarrafa ta. Dabbar da take mai tirjiya mai taurin kai kamar doki misali ko raƙumi ko wani dabba da ake hawa, jaki, idan ya zanto yana da wato tutsu, to shikenan aka dakatar masa da abincin da yake ci, to zai rauni, zai rauni, wannan ƙarfin da yake ji da shi zai ragu, saboda haka sai a iya sarrafa shi. To shi yasa a wancan abu na farko ya ce kaucewa abincin da ya kasancewa yana iya jawo maka wannan. Ya ce wa anil kalbi addari, ko kuma kare mai cizo, shi ma a dakatar da bashi abinci zai yi rauni, sai dai koyaushe ka zo ka same shi yana kwance yana ta lallage, shi ma ta kansa yake, ba da lokacin da zai kai ma hari ko ya ciji wani, shi ma yanzu abincinsa yake nema. To wannan shine a hanya ta farko da ya ambata, li id'afi quwwatihi ma, saboda a raunana ƙarfin da suke ji da shi. Wasani, hanya ta biyu kuma, wanda ya ce ka nisanci duka wannan abubuwa, ka nisanci abin da kasancewa zai motsa maka sha'awa, shine kalle-kalle. Ce to wannan kalle-kalle yana daidai da yushbihu taghyib al-lahmi an al-kalbi wa sha'iri an al-bahimati, wato ɓoye nama daga kare, karen da yake mai yawan cizo, to kada ma a nuna masa nama har da zai yiwo kanka.
Idan baka nuna masa nama ba, to lalle ya yiwo kanka ba, ballantana ya cije ka. Ko kuma albahima, dabba da abincinta sha'iri, alkama ko wani abu makamancin wannan, shi ba ka ɓoye wannan, domin yayin da kare zai gano nama a hannunka, to kaga ka tsokano shi kenan. Saboda haka duk inda ka shiga yana iya bin ka. Amma in babu naman a hannunka, ba lalle ya bi ka ba, sai ka yi harkar kai ya tashi. Haka nan dabba, idan ta ga abincinta a hannunka, to za ta wannan zai motsa mata sha'awar na abinci, sai ta bi ka. Amma idan babu wannan abincin a hannunka, to ba lalle ta bi ka ba, balle ta dame ka. Liyalla tataharraku nufusuhuma lahu inda al-mushahada, domin kada zukatansu su motsa yayin da suka ga wannan abincin da suke sha'awa. Waddawa'u thalithu, magani na uku kuma, wanda shine tsayawa akan abin da Allah ya halatta maka, yushbihu ita'aha min al-ghidha'i ma yamilu ilayhi tab'uha bihasabi al-haja. Yana kama da ka bata abincinta irin wanda take da buƙata, gwargwadon iko, gwargwadon buƙata. Litabqa ma'ahu al-quwwa, dan ya zanto tana da ƙarfinta ba tare da ƙarfin nata ya tafi duka ba. Fatuti'u sahibaha, sai ta yi wa mai ita biyayya. Wala taghlabu bi ita'iha ziyadati ala zalika, wala taghlibu bi ita'iha ziyadati ala zalika, ba za ta yi rinjaye ba ta hanyar ba ta abin da yafi yake ya wuce bukatarta. In ta samu abincin da yawa, to ƙarfinta zai yi yawa kuma za ta fi ƙarfin mai ita. To wannan su ne hanyoyi guda uku. Sannan sai ce arrabi'u, hanya ta huɗu, الفكر في المفاسد الدنيوية المتوقعة من قضاء هذا الوطر. Mutum ya yi tunani cikin ɓarna ɓarna iri-iri na duniya wanda ake hasashen faruwarsu yayin da mutum ya biya buƙatarsa ta wannan hanyar ta haramun, ta hanyar haramun. To mutum ya tsaya yi tunani waɗanne irin abubuwa ne na musiba za su jawo masa a rayuwarsa ta duniya. Fa innahu law lam yakun jannatun wala nar lakana fil mafasid ad-dunyawiyyati ma yanha an ijabati hadha ad-da'i. Ko da babu aljanna da wuta, idan mutum ya dubi irin barnace-barnacen da zai faru da shi a duniya ma kadai, ya isa ya sa ya ansa kiran wannan sha'awar tashi da take masa. Wato idan ya tsaya ya dubi irin abubuwan da za su biyo baya idan ya hallaka kansa ta wannan hanya, ya duba ya ga irin matsalolin da zai shiga a rayuwarsa ta duniya kadai, to wannan ya isa ya sa shi ya kauce ma abin da yake tunani, ko da kuwa babu aljanna babu wuta, ko da babu aljanna babu wuta, wutar duniya kawai da zai fada cikinta ta ishe shi. Ce walau takallafna addaha lafatatil hasra, da za mu ce za mu ƙirga iya abin da zai same shi a duniya na musiba, na bala'i, na ɓacin suna da sauransu iri-iri, to da ba za mu iya ƙididdige su ba, ba za mu iya ƙididdige su ba. Ibn al-Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin ya kawo su da yawa. Haka nan a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa, da za a koma karatun Adda'u wad-Dawa, duk ya kawo irin abubuwan da za su iya samun mutum tun a duniya kafin ma a je lahira. Waɗanda suka saurari karatun Adda'u wad-Dawa za su ji wannan. Yace to da za mu shiga kawo su a nan, da abin ba za mu iya ƙididdige su ba. Walakin ainul hawa amya, sai dai idan san zuciya makaho ne, baya gani. Idan mutum san zuciya ya rufe shi, to zama yake kamar makahon da baya gani, ga ido ƙwaro-ƙwaro amma baya ganin abin da kowa yake ganowa. Saboda haka sai ya ta shiga cikin ɗirkaniya da abin da zai halaka shi, yana ji yana gani. To wannan hanya hanya ce da mutum yake iya bi wajen ya cire wa kansa abin da yake na saɓan Allah. Duk abin da mutum yake na saɓan Allah, to ya riƙa tsayawa da zuciyarsa cikin nutsuwa, yana tunanin irin abubuwan da wannan saɓan Allah zai haifar masa tun a nan duniya ma, tun bai je lahira ba.
A nan duniya idan ya tsaya zai ga cewa ai wannan abin duk mutumin da yake yin sa zai zama mutum ne a idan mutane ba mutumin arziki ba, mutumin banza. Mutum ne da inda duk ya zauna mutane suka aka ambaci sunansa ba wanda zai masa kyakkyawan fata ko kyakkyawar addu'a, sai dai a yi masa tofin alatsi ne. Mutum ne wanda ‘ya'yansa ma suna jin kunyar su bayyana cewa su ‘ya'yansa ne, saboda mugun halinsa. Da inda suka shiga ƙoƙari suke a gane cewa su ne ‘ya'yan mutumin nan mai yin kaza da kaza da kaza da kaza. Mutum ne wanda iyalinsa ma kunya suke ji su shiga cikin jama'a, domin za a riƙa nuna su da cewa ai waɗannan su ne matan mutumin nan mai kaza da kaza da kaza da kaza. Abu ne wanda zai sa mutum cikin wani tunani ya hana masa nutsuwa a zuciyarsa. Duk mutumin da yake yin ba daidai ba ya san ba daidai yake ba, ya san ba daidai yake ba. Saboda haka wannan jin ba daidai yake din ba zai yi ta damunsa a zuciyarsa kuma. Saboda haka in ya tsaya ya ta tunanin abubuwan da za su biyo bayan ci gaba da abin da yake na saɓan Allah, wannan kaɗai ma ya isa ya hana shi, ya sa shi ya dakata daga saɓawa Allah, ko da kuwa ba a ce akwai aljanna akwai wuta a lahira ba wanda take jiran mai aikata irin wannan saɓan Allah ɗin. Sai dai wani lokaci idan son zuciya yakan kama a tare da mutum, to sukan yakan makantar masa da ido, ba zai ga abin da ake nuna masa ba. Sannan ce alkhamis, hanya ta biyar, alfikratu fi maqabihi surati allati tad'uhu nafsuhu ilaiha in kanat ma'rufatan bil ijaba. Da tsaya yi tunani ga irin munin surar da tad'uhu nafsuhu ilaiha, zuciyarsa ke kiransa zuwa gare ta. Idan mai neman maza ne, to ya dubi wannan da yake nema din, ko mace ko mata yake nema na banza, ya dubi su wane ne waɗannan da yake nema. Ce musamman ma idan wanda yake nema ko wanda yake nema ba shi kaɗai ba ne, wasu ma suna neman ta, karuwa ce a gari, kowa ma ya zo ta zama shara, sannan zai zubar da shararsa. To ya tsaya ya dubi wannan. Wal yu'izza li nafsihi an tashraba min hawdin tariduhu al-kilab wa-dhubab. Ya girmama kansa, ya girmama kansa, ya mutunta kansa, kada ya zo ya sha daga gulbin da karnuka da ƙudaje suke sha. Ya zo shan ruwa ga gulbi nan karnuka ne suke lage a cikinsa, ƙudaje sun baibaye shi, kuma anan zai sha. To girmama kansa kai yayi wannan. Kamar yadda mai hikima yake cewa sa'atruku waslakum sharafan wa izzan li khissati sa'ir shuraka'i fihi. Wannan alaƙar da ke tsakanina da ku zan yanke ta, zan batta, ba dan komai saboda darajar kaina, saboda darajar da nake ji ina da ita da sharafin da nake ji ina da ita. Li khissati sa'ir shuraka'i fihi, saboda waɗanda suke tarayya da ni a cikinsa mutanen banza ne. Haka zai yiwu in ci gaba da alaƙa da ku tare da wasu mutanen banza da suke alaƙa da ku. Yake nuna cewa duk mutumin da yake jin kansa da izza, yake jin kansa da daraja, to ba zai sa kansa tare da wasu mutanen banza suna yin abu da iri ɗaya ba. Wa qala akhar, wani kuma yake cewa idza kathura adh-dhubabu ala ta'amin rafa'tu yadi wa nafsi tashtahihi. Idan ƙuda yayi yawa akan abinci, ya baibaye abinci, to nakan ɗauke hannuna ko da raina yana son sa. Raina yana son abin, amma zan haƙura da shi saboda ganin yadda ƙuda ya cika kwanan gaba ɗaya, ya mamaye shi ta ko'ina. Wa tajtanibu al-usudu wuruda ma'in idza kana al-kilabu yalaghna fihi. Ce ka duba ka ga zakuna sukan nisanci zuwa shan wani ruwan da suka ga cewa karnuka ne suke lallage a cikinsa. Suna ga sun fi ƙarfin a ce tare da waɗannan karnukan suke lallage. وليذكر مخالطة ريقه لريق كل خبيث ريقه الداء الدوي. Yani ya tuna yadda yawunsa zai haɗu da yawun kowane mutumin banza, wanda yawunsa wato cuta ce, cuta mai wuyar sha'ani. Da'ud dawi, cuta mai wuyar sha'ani, mai wuyar magani. To ya tuna cewa zamansa cikinsu kamar yana ƙoƙarin ya shafa wa kansa ne wata cuta, kuma su cuta mai wuyar magani. Fa inna riqal fasiqi da'un.
Domin cutar fasiki, abin nan, domin yawon fasiki cuta ne. Kama ƙila, kamar yadda wani ya ce, tasalla ya qalbu an samhin bi muhjatihi mubazzilin kullu man yalqahu yaqrifuhu kalma'i ayyu sadin ya'tihi yanhaluhu wal ghusnu ayyu nasimin marra ya'tifuhu wa in halariquhu fadhkur mararatahu fi fami abkhara yahfihi wa yarshifuhu. Yace tasalla ya qalb, ya qalbu, ya ke wannan zuciya, ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙurƙurtar da kanki. An samhin bi muhjatihi mubazzilin, game da wanda duk yake ba da kansa ga kowa da kowa, mai sauƙin ba da kansa ga mutumin da yake da sauƙin ba da kansa ga kowa da kowa, to kai ki haƙuri daga mu'amala da wannan. Kullu man yalqahu yaqrifuhu, duk wanda zai haɗu da shi yana ƙyanƙyaminsa, duk wanda zai haɗu da shi saboda yadda yake ba da kansa ga kowa da kowa, to kowa ƙyanƙyaminsa yake. Yace kalma ya zama kamar ruwa, ruwan da yake ayyu sadin ya'tihi yanhaluhu, duk wani mai kishi ruwa in ya zo ya ga wannan ruwan zai sha, kowa ya zo da ishirwarsa nan yake zuwa ya sha ya gyatse ishirwarsa. Wal ghusni ayyu nasimin marra ya'tifu, ko kuma ya zanto kamar wani reshen itaciya ne, kowace iska da ta kada sai ta kada da shi, kowace iska ta kada sai ta motsa shi. Ce to kaga ya zama ba shi da kamun kai, kowa da kowa ya taya yana samun wato arha, duk wani da ya taya zai same shi da arha. Ce to ke zuciya ki haƙurƙurtar da kanki, ki bar wannan mai irin wannan ɗabi'a. Wa in halariquhu, ko da yawunsa na da zaƙi, to kai ka tuna ɗacinsa. Fi fami abkhara, da yake cikin bakin mai warin baki, yahfihi wa yarshihu, ko dai ya sha ya kwankwada ko ya riƙa sha a hankali a hankali. Saboda haka ka ɗauki wannan zaƙin a matsayin ɗaci ne, ɗaci ne da yake fitowa kuma daga bakin wanda yake da warin baki. Saboda haka kaga bai kamata a ce ka ci gaba da alaƙa da mai wannan halin ba. Saboda haka duk wannan yana nuna maka wato ka yi tunanin munin wannan da yake ja ma hankali, munin surar tasa, da munin surar tasa ɗin za ka ƙara jin kai kuma ka tsane shi, ka ƙara nisantarsa. To wannan sai ya kashe maka abin da yake cikin zuciyarsa na ƙaunarsa. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Idan an kira sallah za mu ci gaba insha Allah.